Ga wani ɓoyayyen sirri a wayar Android wanda ba kowa ne ya san shi ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka na Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, ga wani ɓoyayyen sirri a wayar Android wanda ba kowa ne ya san shi ba. Kamar dai yadda kuka sani, wayar Android ba ƙaramar waya ba ce, babbar waya ce wacce sai ka gama amfani da ita na shekaru ba tare da ka san amfanin wani abun a ciki ba. Hakan ya sa muka ce insha Allahu za mu riƙa zaƙulowa wasu abubuwa wanda ba kowa ne ya san amfaninsu ba da muhimmancinsu, mu riƙa bayani a kansu, kamar yadda na gabatar da wasu bidiyo a baya na bayyana wasu alamomi wanda suna kan kusan kowace wayar Android, wanda na bayyana amfaninsu da kuma yanda suke aiki. To a yau ma na taho da wani abu wanda shi ma zai ba ku mamaki idan aka ce muku ana yin sa a wayar Android, wanda ba kusan kowa ne ya san shi amfaninsa ba, kasancewar wayar Android waya ce da aka gina ta akan tsare-tsare, kuma wanda sai ka yi shekaru da yawa kana riƙe da ita amma baka san wasu abubuwan ba, in dai har ba bincike kake a irin wannan ɓangaren ba. To ga mu tafi da wani bayani. Shi wannan abu wani abu ne a wayar Android wanda zai ba ku mamaki. Shi abin yanda yake shine, idan misali yanzu wayarka tana caji ya sauka haka, misali caji nan idan kun lura za ku gan shi a full, sannan network ɗina ma a kashe yake da sauransu duk gashi nan. To za ka yi amfani da wannan hanyar ba tare da ɗora wani launcher ko wani themes ba, wanda zai nuna maka kowane lokaci cajin ka zai kasance a full, sannan kuma network ɗinka zai koma 4G light. Ko da misali 4G ne wanda 4G zai fito, to zai koma light. Kun ga wannan abin zai ba ku mamaki, sannan kuma zai ba wasu ku mamaki. Za ka iya kunna shi wanda kowane lokaci za a iya ganin wayarka a cike ba tare da caji ba. Amma fa ba wai yana nufin a ciken take ba, ko da ba caji a kanta, idan ka buɗe shi to zai kasance wayar kamar ta nuna a cike. Saboda haka yanzu mu je cikin bidiyon inda za ku yi. Da farko za ku duba settings na wayarku, za ku shiga setting na wayarku kenan, sai ku shiga. Da kun shiga zai kawo ku cikin nan kamar yadda kuke gani. To ya danganta da yanayin yanda wayar da taku setting ɗinta yake, inda za ku shiga wajen about phone ɗinku. Wasu musamman wayoyi haka na yanzu yawanci yana sama my phone kenan, wasu kuma yana can ƙasa za su ga ya rubuta about phone. To nan dai ake so ku shiga. Inda za ku dubo a cikin wajen shine developer option, sorry, build number, nan za ku dubo. To a cikin nan gaskiya yawanci yake. Wasu wayoyin kuma za su ga about phone, to a nan za su duba. Idan ba gan shi a nan ba, kai tsaye kai search a nan. To yanzu za ka duba daga nan ne, misali idan kana amfani da wayar da yake a nan yake, to sai kai ƙasa, za ka ga inda aka rubuta build number. Yauwa, ga shi nan. To abin da ake so, za ka danna nan wajen ne sau bakwai kamar haka. Da ka danna zai nuna ma "You are a developer." Amma ni da ke kasancewa na riga da na yi, idan kun lura rubutun da yake rubutawa sun sa "No need, you are already a developer." Wato na kasance na fitar da developer ɗin kenan, na samar da shi. So ku kuma da ba ku samar da shi ba, za ku shiga wannan build number ɗin nan, sai ku danna wajen sau bakwai kamar yadda kuke gani. Da kun danna kawai shikenan, sai ku yi back, sai ku dawo ƙasa ku duba system ɗinku. Amma wasu wayoyin a about phone ɗin a nan dai za su ga developer option ɗin. To sai ku shiga system ɗin. Da kun shiga za ku ga wannan alamar ta fito. Kafin ku yi wannan abun babu shi wannan abun. Kafin ku yi wannan dannawan sau bakwai babu wannan ɗin, amma da kun yi za ku ga ya bayyana. To wasu za su gan shi a my phone, wasu about phone. Ni kuma kun ga a system na gan shi, ya danganta. Idan har kun yi sau bakwai in ba ku gan shi ba ma, kasancewar ba ku san inda yake ba, za ku iya search a nan. Duk abin da yake setting, in kai search ɗinsa ko a ina ne za su bayyana ma shi. Sai ku rubuta developer option kamar yadda kuke gani. To kai tsaye sai ku danna shi kamar haka. To da kun danna za in ya buɗe za ku ga abubuwa da yawa a ciki. To sai ku kunna nan wurin idan kun tar da shi a kashe, idan kuma ku da yake shi kenan. Sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku zo nan inda aka rubuta system UL demo mode, sai ku danna wurin. Da kun danna kamar haka, to nan inda aka rubuta enable demo mode, to nan za ku danna kamar haka. Da kun danna shi ma wannan sai ku danna shi kamar haka. To ku lura da saman can wurin network, kun ga gashi nan tana fly mode, sannan kuma caji na duk da dai a cike yake. To amma da ya kasance ba a cike yake ba, idan na kunna za ku ga ya nuna ya cika. Misali kamar haka. To kun ga ga time ya dawo nan, sai dai time bai saitu yanda yake ba. Sannan kuma ga shi cajin ya kasance a ciki, WiFi a buɗe, sannan 4G light. To haka idan kun yi haka, kowane lokaci idan an karɓi wayarku sai dai a gani a cike kowane lokaci, ba za a san ba a cike yake ba. Kun ga wannan za ku iya amfani da shi ku ba abokanku mamaki, kowane lokaci a san wayarku a cike yake. Kowanne ko da cajin ku ya rage saura yanka ɗaya ya ƙare, saura 1% misali ya ƙare, to da kun yi haka cajin zai koma full. Daga cikin nan za ku gan shi full, kuma duk abin da za a yi ba a ga cajin alamun sa ya sauka ba. To.
To wannan shine yanda ake buɗe wannan abu wanda a cikin Android yake shi ma, wanda abin zai ba da mamaki. To da fatan an fahimci wannan abu. Idan kuma kana so ka rufe, to shi ma yanda ka bi ka buɗe ɗin haka za ka yi sai ka rufe. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta kuma da fatan an ji daɗinsa. Sai mun haɗu a wani bidiyon na shi.